أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد بنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar hijira 1443, yau 16 ga watan huɗu, shekara 2022. Yau da ikon Allah za mu tashi aya ta gaba, aya ta 7 kenan. Malam zai karanta mana insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah tabaraka wa ta'ala bacin ya kawo bayani game da shine saukar da Alqur'ani ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da gaskiya, kuma wannan Alqur'ani mai gazgata littattafan da suka zo kafin shine su Attaura da Injila da Suhuf Ibrahim da Zabura Dawud da makamantansu. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sake ba mu labari shine allazi yusawwirukum fil arham, wanda ke kyautata halittarku a cikin cikin mahaifa, cinkunan iyayenmu, ya ba wa wannan arziki, ya ba wannan talauci, ya ba wannan nufi da buri, wannan kuma ya hana shi. Duk wannan kyauta ce ta Ubangiji. To Allah tabaraka wa ta'ala sai sake tabbatar man da wannan bayani cewa lallai huwa allazi anzala alaykal kitab, wannan Alqur'ani ɗungurungum Allah tabaraka wa ta'ala shine saukan maka da shi. Minhu ayatun muhkamat, a cikin Alqur'anin nan, minhu daga cikinsa ba dukkaninsa ba, akwai ayoyi, malamai suka ce hujaj wa barahin wa dala'il, wanda suke nuna girman Ubangiji, suke nuna wannan Alqur'ani littafin daga Allah, ba annabi ne ya shi ba, ba wani mutum ne ya shi ba, magana ce ta Allah, constitution ne, tsarin rayuwa ne, mu'jiza ce gagara badau. Akwai ayatun muhkamat, ayoyi wanda suke da tsari mai kyau a bayyane, babu shakka a ciki, ba wanda zai ba da fassara kala biyu a ciki. Malamai suka ce irin wannan ayatun muhkamat su ne kamar ayoyin da suke magana akan halal da haram, wanda suke magana akan hukunce-hukunce da haddi-haddi, kai wanda suke magana akan aljanna. Sannan ya ce hunna ummul kitab, wa'annan ayoyi su ne asali na littafi, su ne asali na Alƙur'ani. Bi ma'ana Alƙur'an muhkam ne, duk wata hikima ta haɗa a cikinsa. To don aka samu saɓani sai kuma zuwa ga wannan muhkam ka bar mutashabih. Ya ce wa ukhar mutashabihat, A cikin Alqur'ani akwai wani ɓangaren ayoyin mutashabihat ne, wato waɗanda suke ba a bayyane suke ba sosai, mutane bi za su iya faɗar ra'ayinsu ko fiye da haka, sannan kuma akwai kamanceceniya a ciki. Kamar malamai suke bayani akan al-huruful muqatta'a wanda za mu yi bayani, kamar kuma magana akan ƙarshen tashin alƙiyama ko lokacin tashin alƙiyama ko ƙarshen duniya, kamar fitowar Yajuj da Majuj da Dujal, duk ba wanda ya sani. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma kaga wanda a cikin zukatansu akwai zai, shine almail alal haqq, kaucewa gaskiya. To irin waɗannan mutane zaka tarar da su suna kaucewa tsarin Allah. Fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min, ba abin da suka iya illa su danga bin abu wanda yake akwai matsala, akwai shubuha. Sai ka tada wani mutum, Allah ga misali, ya dan fara zuwa makarantar Muhammadiyya, ya dan fara zuwa Islamiyya, ya dan fara gane baki da dan fassara kaɗan, sai ka ji ya ɗauko ta matsala. Me hukuncin kaza? Ai malamai sun samu saɓani, ai Malikiya ta ce kaza. Ɗan ƙaramin littattafansa da ɗan ƙaramin iliminsa ya shiga irin wannan matsala. Ba abin da yake burge shi illa saɓanin malamai, ba abin da yake burge shi illa abin da aka sani ma'lumun biddini bid darura, shari'a ta tabbatar. Wani ya ce maka abin ba haka ba ne, sai ka ce ka wannan ya zo da abu sabo. To irin wayannan mutane su ne zuciyarsu akwai karkaci, ba sa son gaskiya, sai dai abin da yake bata ne. Saboda haka me suke bi? Ittiba alfitnati wa ibtigha ta'wili. Wato wayannan mutane a cikin zuciyarsu akwai mai sha'awanceceniya, amma san mulki ko san fariya ko san ɗaukaka. Akwai shubuha, sun kasa gane gaskiya, wato gaskiya an mata da baibai, sun kasa gane ta. Ko fitina ta da zaune tsaye, hada rikici tsakanin musulmi, kawo wani abin da musulmi sun imani da shi ya ce maka abin ba haka ba ne. To irin wannan mutane ba abin da suke so illa ta da fitina, wabtiga a tawilihi, da san fassara Qur'ani a bisa san zuciyarsu. Sai su ɗauko aya sai su ce ga ma'anarta, yadda za mu kawo misali insha Allah. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu Allah, ba wanda ya san ma'anar mutashabi sai Allah. Babu wanda ya san ma'anar mutashabi a bisa hakika sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ce warasikhuna fil ilmi. Sannan akwai wa'anda suka tabbata a bisa ilimi, su ne malamai, ay al-ulama ar-rabbaniyun, malamai masu tsoron Allah, wanda suka kafu akan tsoron Allah, malaman da ba sa riya, ba sa son burgewa, ba sa sai da ilimin su da karatun su ga jama'a, sai dai Allah suke miƙa wa aikin su dan Allah ya ba su lada. Yaquluna amanna bih, me suke faɗa? Kullun suka ga abin da yake akwai shubuha, akwai matsala, sai ce amanna bihi, min imani da wannan matsalar, min imani da wannan shubuhar, kullum min inda rabbina. Wato al-muhkam wal mutashabih duk da wajen Allah suke, tunda a cikin Alqur'ani suke. Amanna bihi, min imani da shi. Allah ce ma yadhakkaru illa ulul albab, ba wanda za su yi tintintini su tuna wannan bayani, su ce cewa lallai al-mutashabih abu mai matsala a cikin Alqur'ani ba wani sani sai Allah, kuma sun imani da shi sai ulul albab, su ne mutane masu zukata wanda hankalinsu shine ar-rajih, al-aqlu sahih, al-aqlu salim. Hankali hankali ne, akwai wanda hankalinsa ragagge ne, akwai wanda hankalinsa da matsala, ba shi da lafiya, akwai wanda yake hankalinsa mai lafiya ne. Allah ka sa muna ciki. Imam Ibn Kathir yake cewa yukhbiru ta'ala anna fil Qur'ani ayatun muhkamat. Allah yana ba da bayanin cewa a cikin Alqur'ani akwai ayoyi wanda suke tabbatattu ne, wanda ba a samun saɓani a cikin su, wanda ni da kai in mun karanta za mu samu fahimtar juna. Hunna ummul Qur'an, hunna ummul kitab, su ne asalin littafi, wanda kamar su ne foundation na Alqur'ani, su ne fundamentals da aka gina wannan tsari. Ai bayyinatun wadihatud dilalat, ai a bayyane suke, sannan a fili suke yadda ƙasar rana. Ba mutum da zai ce yau babu rana, sai dai in makaho ne, shi ma ka bashi a cikin rana ya awa 2 zai ji zafinta idan ya ce bata fito ba. Laltibasa fiha ala ahadin, shine abin da baya cakuduwa ga wani mutum, baya labsu, baya lulluɓe wani fahimta. Wannan shine al-muhkam. Daga ciki kuma akwai ukhar, wasu cikin ayoyin ishtabaha ko ishtabahat ala nas, wanda ba kowa ne ke gane su ba. Bi ma'ana akwai mutashabih, wato mutane da dama sai su kasa gane ina wannan aya take nufi ne, menene hakikanin ma'anarsu. To faman radda mashtabaha ila alwadih, kaga mutumin da ya ɗauki abin da yake akwai matsala a ciki, akwai ishtibah a ciki, mai da shi zuwa ga abin da yake a sarari yake a bayyane, wa hakama muhkamahu, sannan hukunci da abin da yake muhkam ne, ala mutashabihi indahu, faqad ihtada, shine shari'a.
Wato duk mutumin da ya samu wata matsala a cikin fahimtar ayan Alqur'ani, sai ya ɗauki wannan fahimta ya ɗora akan hukuncin mutashabih, bai ɓata ba, bai ɓatar ba, to hakika shine ihtada, ya shirya, ya gane gaskiya. Mutumin da kuma ya ɗauki almutashabih ya aiki da su, ya manta da almuhkam, hakika shine wanda ya ɓata. Allah ya mana afuwa, kada ya samu daga cikin wanda suka ɓata. Wannan shine bayani game da wannan aya a taƙaice. To wannan aya tana da masail wanda za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya insha Allah a yi magana. Babban abin da zai ja hankalinmu a cikin wannan aya shine magana akan al-muhkam. Asalin kalmar al-muhkam min hakama yahkumu hukman da tahkiman da ihkaman da hikmatan, duk tafiya ɗaya ce. Ka ga mutum ya gina gida, ka ce ahkama sun'ahu fi bina'il bait aw ahkama fi sana'il bait, yayi hikima wajen gina gida ko yayi hikima wajen yin wani abu. Asalin hikima shine sanya abu a bigiransa. Alga misali kan masallacin nan, kaga wajen fanka nan ya halatta, ya dace a sa fanka, amma kaga fankar daga ƙasa take tana kallon sama, ka san ba ta da amfani kenan. Eh, ko kaga fitilar ta kalli window, taga, to ba ta haska a waje, kaga ba hikima ba. Ya ce a'a, gwaninta ce, style ne. To kaga wata style, to irin wannan kaga babu hikima a ci. Daga cikin hikima da Allah ta ya mana, ya halicce mu a bisa wato ahsani taqwim, kyakkyawa halitta. To lalle mu ma mu kwaikwayi irin wannan tsarin Ubangiji, mu sanya abubuwa a cikin hikima. Saboda haka daga cikin ma'anar al-muhkam akwai ma'anoni da dama, za mu kawo a taƙaice insha Allah. Wasu malamai suka ce al-muhkam shine al-halal wal haram. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni ai kaza halal ne, yin kaza halal ne, cin kaza halal ne. Kamar mutum ya ci abin da yake dabba ce, ya halatta a cita, raƙumi, saniya, akuya, tinkiya, kaza, duk irin wa'annan mutum in zai yanka ce bismillahi wallahu akbar, yanka da sunan Allah, wannan ya halatta ka ci. Ya halatta mutum ya ci guminsa, gumina ba dama wani zai ce ai guminka gumina ne, a ba zai yiwu ba, gumina ne. Kuma ta da za a yi dabba an yanka ta, ka ta da kuɗinka na halal, ka yanka da sunan Allah, sannan wace a kar ka ce haramun ne, Allah ya hana, babu wannan magana ce. Haka haram, Allah ya haramta haram, kar ka ce haram, kar ka yi aiki da haram. To duk haram nan an bayyana su, ba ta da za a yi mutum ya ɗauko alhanzir, alade kenan, pig ko kare, ya yanka ya ci, ya ce zo ka ci, komai nama ne. Ya ce in dabbobi sun yi tsada, zo ka yanka kare ko mage. Saboda wannan duk abubuwan da suke da fiƙa, kullu dhinabi min as-sibai, duk dabba take da nab, mai nab shine fiƙa, premolars kenan. To lallai bai halatta mutum ya ci ba, saboda za su ci mushi. Duk abin da ke mushe ne, ko da kaza ce take cin mushe, take cin kazanta, bai halatta a ci ta ba. Daga ciki akwai fara'id, farallai, duk muhkam ne da Qur'ani a cike yake. Aqimu salata wa atu zakata wa atimul hajja wal umrata lillah. Duk bayani akan abin da yake halal Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana. Cinikayya mara cuta, halallahu al-bai'a wa harrama riba, ya haramta riba, ya halatta cinikayya, ko ya san dalili. Wannan abin ba sa buƙatar ka zo muna musu da kai, ai ciniki ma akwai matsala. Me matsala cikin ciniki? Sai dai in mugunta aka kawo, sai dai idan akwai cuta. Amma cinikayya, na baka abu mai kyau, ka ban abu mai kyau, na baka kuɗi mai kyau, na ɗauki abinka wanda ke yana da kyau, mun sami yarjejeniya, ba tilas kai mun ba, a bisa yadda ta, ba laifi a ciki. To irin wannan shine al-muhkam. Al-muhtashabih, malamai suka ce abin da ke kamar amsal, wa yadribu Allahu al-amsal lin-nas, sai ga Allah ya buga misali ga mutane. Wani sa'in hikimar ba dole ba ne ka gane. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunya ya buga misali da abin da yake ya kai sauro girma ko ma ƙasa da shi. To ba kowa zai gane me yasa Allah ya kawo magana akan, me yasa Allah ya kawo ba'udha ba. Sauro. Sai yanzu da suke bayani irin yadda sauro yake. Allah buga misali da kuda, ya ce wa in yaslubu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Wa'inda suke bautawa wani ba Allah ba, inda kudan nan zai zo ya ɗauki wani abu daga cikin gunki, ba yadda za a gunki ya bi shi ya tsaye kamo shi, ko kai kuda aje abin nan, ba zai iya ba. Me yasa Allah ya kawo magana kuda? Allah ya kawo magana akan nahal, kudan zuma. Allah ya kawo magana misali akan ankabut.
Inna awhanal buyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Mafi raunin gida a duniya shine gidan ankabut, gidan spider. Shi na ganin ko gida ne haɗaɗɗe, kuma sauro da ƙuda suna ganin gidan ƙarfi gare shi saboda yana kama su. Amma mu a wajen muna zuwa, kana hurewa shikenan ya huru. Amma shi a ganinsa ba gida protected house kaman webs na spider. Haka Allah yake. To in kace me yasa Allah ba da wannan hikimar da buga wannan misali, hikimar ita ce kaza gidigal guda ɗaya, a'a, ba ke daidai ba. So da malamai inda za a ba mu takarda a ce kowa ya faɗi hikima, kowa zai faɗi hikimarsa, kuma hikimar ta sha bamban. To irin wannan ya zama mutashabih, abin da ya kama da kaza amma ko ba irinsu ba ne. Daga cikin ma'anar al-muhkam, wasu malamai suka ce duk abin da Qur'ani bai goge hukuncinsa ba. Shari'a tana zuwa da hukunci tana gogewa. To irin wannan goge hukuncin wanda aka tabbata zama muhkam, tabbatacce, fixed, firm, ya tabbatu, ya zama legislated, wato hukunci ya zama shari'a. Abinda kuma Allah ya goge shi ya zama mutashabih, Allah ya kawo da shi, amma mun san ilimin sa, mun san labari akan kaza ya halatta, amma Allah ya goge shi. To irin wannan kaga malamai suka ce shine muhkam da mutashabih. Wasu malamai suka ce al-muhkam mutashabih shi duk abin da mutane suka san ma'anarsa. Duk abin da malamai da mutane suka san ma'anarsa shine muhkam. Abin da mutane suka kasa gane ma'anarsa shine mutashabih. Suka ce kamar me? Lokacin da Allah ya tashi alkiyama ba wani san takamime, ba wani sani. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ake tambaya bai fi wanda ake tambaya ba sanin lokacin da Allah ya tashi alkiyama sa, babu wanda sani. Lokacin da Dujal zai zo, yaushe zai fito? An fara magana yaƙin duniya na uku ya fara zuwa, shi kuma dab yake da zuwan Dujal, wa ya sani? Wa ya san lokacin? Ya'juj da Majuj, Gog and Magog, a ina suke? Tabbataccen gurin a inda suke ba a sani ba. Duk binciken Bature da kwalafucin sai ya binciko kaza, har cikin ruwa yake shiga. Nake ganin bayani, Bature ya je gurin da fi kowanne nisa a cikin ruwa, ya je inda babu fitila, fitila ba ta haskawa, ya je wajen. Amma Allah ya rufe masa idanu, bai gano inda gidan Yajuj da Majuj suke ba. Kuma nan nan ne ba nisa, ko na sani ne? Na'am, nan nan a cikin duniyar mu suke, ba wani ƙarshen duniya bangon nan ba kai nan ba. Allah ya ɓoye, ya ɓoye. To irin suka ce shine mutashabih da makamantansu. An yi maganganu da dama akan mai ma'anar muhkam, mai mutashabih a wajen malamai. Amma hadisin nan wannan asalin muke mana bayani akan innal halala bayyin zai ba mu, zai fayyace mana komai. Za ka gane me muhkam, me mutashabih. Asalin ke cewa innal halala bayyin, hakika halal a bayyane ki, wannan muhkam ne. Wal harama bayyin, haram shi ma a bayyane yake, wannan muhkam ne. Yace wa bainahuma umurun mushtabihat, nan halal nan haram, tsakankanin su akwai wasu abubuwa mushtabihat masu rikirkitarwa, ambiguous things, abin da aka kasa gane me ake nufi ne, fari ne ko baki, duhu ne ko mai haske haske ne ko kada na yi, abu mai rikitarwa. Mutane da yawa ba san shi ba, mutane da yawa ba sani ba. Yasa Allah ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Malamai masu ilimi sun san shi ko sai su ce amanna bihi, iman da shi. Sau sai Allah annabi sallallahu ya ba mu labari, ya ja hankalinmu, haga mutumin nan da yayi aiki da mutashabe, to ya fada cin halaka, ya fada cin haram. Sai ba misali kan ra'i yar'a haula hima, kamar makiyayi ne wanda ya zo dabbobinsa, nan ga katanga ga shinge, gona ce da lambu da abinci, kayan daɗi a ci, ga dabbobinsa nan, dabbobinsa so suke su wannan abinci. To kai mai kiwo, mai kawo kusa da shingen wani? Me ya kawo kusa da katangar wani? Me ya kawo kusa da gonarsa? Tafi can nesa daji. Amma muddin ya zo a hankali a hankali, yushiku an yaka a fihi ko an yarta a fihi, ya kusa ba zai iya faɗawa ciki ba, zai iya faɗawa ciki. To kai duk abin da yake da matsala ba kai ba shiga ciki. Kar ka ɓata lokaci akan sanda Annabi Musa daga wata bishiya Allah ya sa aka tsinko ta, ba ruwanka. Jirgin Annabi Nuhu da wata bishiya aka sassaka, babu ruwanka. Bawan Allah nan da muka karanta, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, aw kallazi marra, Allah ce aw kallazi marra, bai ce ma rajul ba, kamar mutumin da ya wuce wata alƙarya wa hiya khawiyatun ala urushiha, Ta kife malam upside down. Qala anna yuhyi hadha Allahu ba'da mautiha. Ba ka wannan wani mutum ne, wannan wani annabi ne. Ka ta bincike, ba ruwanka. Tunda Allah bai gaya maka ba, shikenan. To wannan sai ka zauna lafiya. Amma abinda Allah ya bayyana maka, ya maka tafasil da bayanai filla filla, to lalle wannan ka bincika, wajibi ne ka bincika. Misali daga cikin ayoyin da suke magana akan wato muhkam, kan faɗin tabaraka ta'ala: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a." Qul ta'alu, ka ce musu, ta'alu, ku zo, atlu, na karanta muku, wato ma harrama rabbukum alaikum, abinda Ubangiji ya haramta muku. Tunda mun ce alhalal wa haram cikin muhkam ne, to Allah ya haramta mana kaza, to ka sakun ne gaji. Ba tadda za a yi wani ya ce maka giya halal ce, sai dai ba musulmi bane. Ya ce maka zina halal ce, ya ce maka ɗaukar kayan wani halal ne, ganima ce, ba adda za a ce maka ganima ce. Ba wanda zai ce maka yan kidnappers ransom ɗin da suke karɓa, kuɗin fidiya, ya ce halal ne. Haram ne, haram ne. Yasa duk mutumin da ya ginu, ya girmama, ya tumbatsa kan cin haram, da wuya tuba. Ko da ka gan shi a masallaci, ko da shi na a umra a yanzu, kai kana zaune a Kano, shi na can ya tafi umra ya baka. Amma dukiyar ba tasa bace, dukiyar ya fi ka wayo ne, ya kwaso, ya kwaso. Allah kai shi wajen ya kwashi. Shi ne aikin haji, amma sai je roƙon Allah ba zai amsa ba, saboda haram yake ci. Tsaninsa haram ne, tafiyarsa haram ce. To Allah ya kiyashe mu. Kan faɗin sa tabaraka wa ta'ala: "Qul huwallahu ahad." Wannan tabbatar da shari'a, tauhidi kenan, kaɗaita Ubangiji, ka ce Allah ɗaya ne shi kaɗai ɗinsa. Wannan muhkam ne, ba tadda za a yi musulmi ya ce maka a haka ne kuwa Allahu ahad, a to ba musulmi bane kenan. To wannan shine muhkam. Kan faɗin tabaraka wa ta'ala: "Wa inni laghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada." Wa inni laghaffaru liman taba, hakika Allah shine mai yawan gafara gawa ga mutumin da ya tuba. Ghaffar, mai yawan yafiya, mai yawan gafarcewa, mai yawan kaure ido, mai yawan goge laifi. Allah ka goge mana laifukan ya Allah ka yafe mana. Liman taba, ga wanda ya tuba, Allah ka ba mu ikon yin tuba. Wa amana, ya imani, wa amila salihan, sannan ya aiki na ƙwarai, thumma ihtada, sannan ya shirya. Kana so ka shirya, lallai ka tuba, ka imani, ka aiki na ƙwarai, to mutum ya shirya. Misali akan mutashabih shine kamar magana akan Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ce: "Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min." Wannan an samu saɓani, me wa kalimatuhu alqaha ila Maryam? Mene me tace word din, the word that Allah put in the womb of Nana Maryam? Menene word din? Wace word ce Allah ya sanya? An samu saɓani. Wasu malamai suka ce shine faɗin tabaraka wa ta'ala: "Kun fayakun." Kun Isa, be Isa, and he became Isa. Kun Isa fa asbaha fa kana Isa, sai zama Isa. Wani suka ce ba a san me ba. To haka wannan mutashabi kenan. Na faɗa ka ce kaza, na faɗa ko ka faɗa na ce kaza, mutashabi kenan. Tunda Qur'ani bai mana bayani wace kalma bace, asalin bai bayani wace kalma bace ta hakika. Sannan wa ruhun min, ruh shine soul, rai, minhu, daga gare shi. To shin ran Annabi Isa alaihi salam wani special rai ne, soul ne na daban, ba irin namu ba, har da Allah sai da ya bayyana wa ruhun minhu? Ko kuma ba maraba tsakanin Annabi Isa da Annabi Adam? Inna mathala Isa inda Allah ka mathala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To haka idan haka ne gidansa ɗaya. Ruhun da yake Annabi Isa shine ruhun da Allah ya ce ya halci Annabi Adam da shi, ka duna mu ne gaba gida. Ko kuma special ne? To dan an ce special ne, sai suka ce spirit. An je Kirista, spirit ne, tuna spirit ne daban yake. Shi spirit ɗinsa daban yake, ƙarfi gare shi. Kaga sai a ce masa me kenan? Ko Allah ne? Faɗin sa ruhun min, ruhun ɗin, rai ɗin daga wajen Allah yake, ha special ne kenan. To mu ranmu daga ina yake? Sai ku ga mana ranmu daga ina yake. Kuma ranmu daga wajen Allah yake, tunda Allah ne ya halitta. To ga irin wannan ka faɗa na faɗa, malamai suka ce shine mutashabih. Daga ciki akwai al-huruf al-muqatta'a wanda muke alif lam mim. Me ma'anarta? Gidigal ka ce ma'anarta babu. Alif lam mim sad, alif lam ra, ba ma'anarta.
Tunda harafai ne. To wannan shi ya mutashabih ne. Daga cikin bata mutum ya karkata ya ce ai alif lam mim ma'anarta kaza, kai da ka faɗa baka daidai ba, ni ne mai daidai. Kaga wannan ya bata. Yattabi'una ma tashabaha minhu, suna bibiyar abin da yake akwai bata a ciki, akwai abin da ke rikitarwa, da sai shine hanya mai kyau. Qur'ani dukkanin sa muhkam ne in ka kalle shi. Dukkanin Qur'ani in ka gan shi muhkam ne ta ɓangaren me? Ta ɓangaren yadda Allah ya tsara surorin Alqur'ani, yadda Allah ya tsara ayoyin Alqur'ani. Har yanzu ba balaraban da tun da Allah ya saukar da Qur'ani shekara wajen 1400 da yan kai, ba mutumin da ya buga kirje ce zai Qur'ani. Ƙarya yake, ƙarya yake. Ka je ka karanta wannan Old Testament da New Testament da Larabci, ka je Misira, ka je Lebanon, ka je irin Bible ɗinsa da Larabci, za ka ji ba mahaɗa. Kalbu'du bayna thurayya, kaman nisansu da Jupiter, ba mahaɗa. Daga ji kasan Adam ne wannan, kuma akwai kuskure a ciki, amma Qur'ani babu kuskure, babu kuskure. To Qur'ani muhkam ne, akwai hikima a cikinsa wajen tsatsara shi, akwai hikima wajen yadda ke ba da wasafi ya ba da siffanta al'amura a cikin Alqur'ani, da kuma yadda aka kware wajen gina shi. Allah ke cewa kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Wannan Alqur'ani uhkimat ayatuhu, Allah ya zuba hikima wajen sa ayoyinsa, sa bayanansa, yin sharhi a cikinsa, kawo hujjoja a cikin Alqur'ani. Allah ya hikima a ciki. Thumma fussilat, sannan aka bayani filla filla ga mai hankali ya gane. Sannan mutashabe, malamai suka ce abin da ya kama da juna, abin da ya kama da juna a cikin Alqur'ani wajen kyawu. Qur'ani kuma yusaddiqu ba'dahu ba'dan, shashin Qur'ani yana gaskata shashin Alqur'ani. Allah ke cewa Allahu nazzala ahsanal hadith kitaba, Allah shi ne saukar da magana mafi daɗi, yace kitaban littafi. Kitaban littafi shine Alqur'ani. Wani sai ɗauka takaddu ne, ba takaddu ba ne. Wani sai ɗauka manganu ne, ba manganu ba ne. Mutashabihan, mai kama da juna, ayushbihu ba'dahu ba'dan. Yace mathani, yace mai kawo ba guda biyu, sai ka maka aljanna, sai ka maka wuta, ya ka maka bayani akan gaskiya, ya ka maka bayani akan bata, ya ka maka abu na haske, ya ka maka duhuna, dan ka gane. Haka Alqur'ani yake. Alqur'ani ya zo da wayannan mutashabih, a ce maka bayani game da Ya'juj da Majuj, bayani akan akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimu anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Idan lokaci sai Allah ya ce za mu fito musu da wata dabba. Wace dabba ce? Aka sa wani bature na cewa dabban nan mota ce. Haji mota ce, saboda mota an yi mota mai magana irin Knight Rider ɗin nan, Knight Rider mai surutu. Sai ta ba wani san Knight Rider ma tukunna, wa da ba sani ba, kun huta. Wanda yake tsoho ne ya sani. Mota ce mai magana. A Saudiya ma sun yi mota mai magana, sun haƙura. To amma kana da kuɗi sai ka sa a maka mota mai magana. In ka shigo ciki da sunanka, sai ka faɗi sunanka, ni ne wani, sai ta kunnu. To ran da kake mura, mura ta make masa yadda za a yi ba. Sai ce ai dabba ita ce, an ce kullum ma dubu al-ard, da abin da ke dubdub a ban ƙasa dabba ce. Wani kuma ce mece ce waya, wannan wayar. Tukallimu, tana musu magana, waya tana maka magana, ko ta magana, tana magana, to waya ake nufi. Haka an kawo mutashabe. To mutum ya ce waya ce, ya kuskure. Mutum ya ce mota ce, ya kuskure. Amma idan mutum ya batta abin da hadisi ya zo tabbatar, dabba ce naqat salih, wanda hadisin akwai magana akan sa amma ya inganta in ka hada shi da hanyoyinsu gaba kiɗa, shikenan sai a zauna lafiya. Alqur'ani ya zo da irin wannan mutashabi din limtihani qulubul ibad, dan ya jarraba zukatan bayi, zukatan bayi. Yasa ɗalibin ilimi mai son ilimi ya tantance malami. Yadda zaka je kasuwa, zaka sai shadda, wannan mai kyalkyali, kana zuba mata ruwa kyalkyalin ya tafi, je ka idi ka dawo kenan. Wannan gata nan tsaka-tsaki, wannan gata ta fara yaushi, kala kala. Da kuɗin ka aljihu, to ka samu mai kyau ka darje daidai kuɗin ka. Za ka sai takalmi, wannan made in Ƙofar Wambai, wannan made in Ibadan, Okota, wannan made in ina, England, Germany, Italy, ba talla nake musu ba. Ka samu mai kyau wanda kake so daidai kuɗin ka. Dan adam ya darje ba. A kusan abinci yanzu an mamaki, kowane gida ka gan shi an masa fenti, an masa kaza, sai a ce gidan abinci waku.
Wani abinci an ce gari babu kuɗi, ko in mu da gidajen abinci. Amma abin takaici, abin da ya kamata mata su yajin aiki, sai ga zinduma zinduma motoci na manyan mutane sun fakin, an sha ruwa a gidan ina? A gidan abinci. Ina matekunsu? Kaga mata sun sarayar da mulkin da Allah ya ba su. Kama daga cikin abin da ake mallake miji, ake ƙwace miji, iya dafa abinci. Ki masa abinci ya manta da makullin ofis ya tafi ya dawo. Ki haɗa masa abinci ya tafi ya babbar rigar ya dawo. Shine kin zama mace. Amma muddin kullum da dinga zuwa gidan hajiya, hajiya ta ƙwace miki, hajiya ta bakin titi, an ƙwace mulkin gida. To saboda haka lallai mutum ya ɗauki mai kyau, kada ya tsaya yana ɓata lokaci. Alkur'ani ya zo da irin wannan bacin jarabawa, ya ga wane ne zai imani. Sannan ya yi bayani akan falalar arrasikhina fil ilm, masu wato falala wajen ilimi, masu gane hakika. To da su me za su ce? Kullum min inda rabbina, amanna bihi, kullum min inda rabbina, min imani shi duk daga wajen Allah yake. Sannan kuma an kawo bayani don a bayyace mana wanda suke ijtihadi wajen gane gaskiya, sannan suke aiki da hankalinsu, suke tadabburi akan ayan Alkur'ani. To idan aka maka wata kalma baka santa ba, sai kai tadabburi, kai tintintini, ka samu ma'anar me ake nufi, haka gano hakika. Abu na gaba shine magana akan at-ta'wil, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. At-ta'wil ya da ma'ana kala kala. Wani suka ce at-ta'wil haqiqatu shay, wato ba wanda ya san haƙiƙanin wa'annan abubuwa, haƙiƙanin ma'anar sai Allah. Alif lam mim, me ma'anarsa? Ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anar sai Allah. Sunayen da Allah ambata a Qur'ani, babu sunaye bayani akan mutane ko ta alƙarya ya faɗe ta ba, a kul kace tabbas kaza ne. Amma ya alamu ta'wilahu illa Allah, ba ne san ma'ana haƙiƙanin sai Allah. To wannan idan mutum ya bi wannan, ya bi ma'ana at-ta'wil. Kamar da Allah ke cewa a bisa harshen Annabi Yusuf alaihi salam, ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Ya abati hadha ta'wilu ru'ya, ya babana, wannan shine fassarar wato haƙiƙanin mafarkin da na yi tun na yaro. Yayi mafarki ya ga wata da rana da taurari guda 11. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Bayan shekaru malam Allah ya tabbatar masa da wannan. Wa hamala abawaihi al arshi fa kharruhu sujadan. Babansa da babansa ya dora cikin kujerar sarauta. Saboda munna a addinin su ne, bai halatta kai babanka sujuda ba, amma su addinin su Allah ya halatta musu. Saboda munna dan mu ya kai matsayin da ya kai, gashi ya kyautata mana, suka faɗi suka masa sujuda, har da shauran ƴan uwan nasu suka faɗi suka yi sujuda. To haka wannan ya bayyana me ta'wilu ru'yaya, wato haƙiƙanin mafarkin da na yi. Sannan zaka duba a Qur'ani idan ce ta'wil, kalmar min ala ya ulu, ai ala ya tafi ya dawo, wato koma wajen kaza, wato kalma akan me take koyawa, zaka a Qur'ani haka take kewaya. Sannan a cikin Alqur'ani ma'anar at-ta'wil bi ma'ana at-tafsir, tafsir wal bayan, fassara kalma ko kuma bayani. Zaka Imam at-Tabari yake cewa alqawlu fi ta'wili qawli Allah ta'ala. Haka Imam at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari yake cewa alqawlu, magana akan ma'anar ko bayani ko tafsirin faɗin tabaraka wa ta'ala shine kaza, shine kaza, shine kaza. Annabi sallam ya wa Ibn Abbas addu'a, ya ce Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, ka bawa Ibn Abbas fahimta a addini, sannan wa 'allimhu ta'wil, ka bashi ilimin fassara da bayani akan Qur'ani. Kuma Allah ya bashi. Aka ce huwa habru hadhihi al-umma, habru ko hibru na hadhihi al-umma shine Ibn Abbas. Kamar yadda mutanen ƙasar Annabi Yusuf suke cewa da sarkin su ya mafarki, ya ce wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlami bi alimin, ai mu ba mu san fassarar mafarki, wato hakikanin fassarar mafarki ba mu sani ba. Lafazin at-ta'wil yana iya zuwa da lafazi ta ma'ana ta zahiri, wanda zahirin nan ya zo da wata ƙarina. Me ƙarina? Abin da ya taimaka masa. Alaga misali, giya haramun ce, giya haramun ce. Giyar da giya ce mai wari, mai samami, to ta yi ta yi zaƙi, ta yi ta bugar. Sai wannan zamani aka giya mai ƙanshi mai daɗi, ban sha ba, a haka suke faɗa, mai ƙanshi mai daɗi, kalarta mai kyau, sannan kuma tana bugarwa. To in ka ɗauko ta da Ka ɗauko ta yanzu, sai ka ce wannan ba giya ba ce, wannan kuma giya ce. Sai ka ce ta da mai ɗoyi, mai samami, mai bugarwa ita ce giya, ta yanzu mai ƙanshi, mai daɗi, mai bugarwa ba giya ba ce? Idan aka tambaye ka malam, sai ka ce duk giya ce. Me yasa suka zama giya gaba ki ɗaya? Saboda karina. Me karina? Wannan tana bugarwa, wannan ma tana bugarwa. To akan haka duk abin da yake bugarwa giya ce. Ko da zan je gidansa, ba gidanka ba, gidansa, ruwan gidansa idan aka sha da yawa ana buguwa, ruwan gidansa ya zama mai giya. Ko da biskit za a baka, za a bashi ya ci sau uku, sau huɗu, sau biyar ya bugu, biskit ya zama mai hukuncin giya, haka ya zama haram. To wannan shine karina. Wato idan aka zo yin bayani fassara abu yana da karina rajiha, mai hujja mai ƙarfi, wannan yayi babu laifi. Asali muke cewa aljaru ahaqqu bi saqfi. Aljaru makwabci shi fi dacewa ya dora ɓangaren gidansa a jikin gidansa. Wasu malamai suka fassara cewa aljaru makwabci shi fi dacewa ya ceci makwabcinsa. Alaga misali, ala kiyaye, ba malam mai karatu jan baki ba, a ce wani ya zama bankrupt, kudinsa suka dilmiya, ala kiyaye, makwabcinsa ce kamata ya bashi jari, ya taimaka masa. Katangar makwabcinka ta ruguje, makwabci ne kamata mai ya taimaka masa. To sai suka fassara cewa lallai wato aljaru ahaqqu bi saqfihi, makwabci shi kamata ya ba da katangar gidansa a jona, makwabcinsa ya jona. Suka ce kuma wato makwabci shi fi cancanta ya ceci, ya fanshi dan uwansa wanda ya fada a cikin irin wannan al'amari. Sannan ana iya samun tawili wanda yake wato da hujja, amma hujjar wato ba ta da ƙarfi sosai, ba ta da ƙarfi sosai. Za mu kamar yadda Hanafiya suka fassara wani hadisi na sallam saɓanin yadda wato an sallam ya fassara, ko kuma saɓanin yadda shauran wato malamai suka fassara. An sallam yake cewa duk matar da nakahat bi ghairi izni waliyiha fa nikahuha batilun batil. Duk matar da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba. To da a wajen Hanafiya shi ya ce mace za ta iya wakiltar kanta. To sai fassara wannan, duk matar da ta aurar da kanta ba da izinin waliyinta ba, ba da izinin babanta ba ko waliyinta da aka sani, guardian ɗinta wanda ke hannunsa, to auren ya ɓaci. Sai yake cewa ai mukataba, baiwa ce wacce take an rubuta mata lokaci, in ta sauke wannan nauyin ta zama ya ko kuma yarinya ya karama. Amma babban mace bazawara za ta yi aurar da kanta. To ga wannan ya amfani da hujja wacce take ba mai ƙarfi ba. To sannan har ila yau za a yi amfani da ta'wili, tawili mara kyau, a burkiɗa ma'anar, a juna shi a bisa san rai. Shine malaman usul suke cewa shine at-tala'ub ko al-la'ib, wasa da fassara. Za mu ga yadda Shi'a suka fassara faɗin tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani, "Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara." Hakika Allah yana umarta ku da ku yanka saniya. Sai Shi'a suka ce wannan saniya ita ce Nana Aisha. Kaga wannan babu hujja a ciki. Kawai ta more ne, yan ta more ko more ne irin wannan. Allah mana magani. Idan kana son wannan bayani game da wannan matsala akan ta'wil, ka duba Mahasin Ta'wil lil Qasimi rahimahullah, sannan ka duba Tafsir al-Manar na Muhammad Rashid Rida, sun kawo wannan bayani. Fadin tabaraka wa ta'ala, "Warasikhuna fil ilm." Malamai suka ce su ne mazuwa ilimi, malaman da suke kallo da idon basira. Ta kaka mutum zai zama malami? Malamai suka ce sun ba da wasu alamomi. Na farko, wato mutum ya samu mai at-tawfiq min Allah, dacewa, Allah ya sa ya dace. Dace ne zama malanta addini, dace ne. Sai ga wasu 'yan makarantun, akwai 'yan makarantun nan na ƙauye, sun ga firamare sai a yi jarabawa, wani a ware su su tafi science, wani a ware su tafi art. Dace kenan. Wani sai a ware su su tafi islamiyya su karanta Arabic, wani a ware shi ya tafi boko. Dace ne. Kai baka nema ba, haka kawai suka rarraba ku, headmaster da 'yan kanzaginsa suka tura ku wata. To dan mutum aka tura shi ya karanta science ya zama likita, kaga dace ne. Idan mutum aka tura shi ya karanta larabci ya zama malamin arabiya, ya zama malamin larabci, kaga dace ne. Abu na biyu, as-su'al an zalik, tambaya game da haka. Ta dinga addu'a, ta dinga addu'a, Allah ba shi ilimi. Ilimin ba zuwa sai kai addu'a, Allah ba ni ilimi, Allah buɗa mun kalwata, Allah ka sa na haddace kaza, sai Allah baka. Sannan abu na uku, taqwa, tsoron Allah. Irin taqawarka irin iliminka. Ba wai ana nufin yawan ilimin ba, Albarkarsa, albarkarsa. Ba yawan rubuce-rubucen ka shine ilimin ka ba, shine taqwarka. Ba yawan wa'azin ka shine ilimin ka, shine taqwarka. A'a, taqawan nan za a ga ilimin nan a jikinka, maganarka akwai tsoron Allah a ciki, yanayinka akwai tsoron Allah a ciki, to za a ce wannan ilimin akwai tsoron Allah. Allah ka ba mu irinsa. Sannan al'amalul jad ad-da'ub li tahsil al-ilm, mutum ya jajirce wajen neman ilimi. Yadda ake ɓata lokaci a social media, shi ya ɓata lokaci wajen neman ilimi. Kai tafiya ta kanar sagano don ka samu ilimin nan, to za ka samu ilimi insha Allah. Abu na gaba, at-tawadu fi talab ilm, kankan da kai wajen neman ilimi. Malami ma ɗalibi ne, balantana ko ɗaliban ɗaliban. To lallai mutum ya kankan da kai, tawadu, kada ya girman kai wajen neman ilimi. Sannan at-tarkiz ala masadir al-ilm as-sahih, mutum ya ƙoƙari ya nufaci inda ake samun ilimi na hakika, ilimi mai kyau. Wanne ne ilimi mai kyau? Shine ilimin kitabu da sunna, ilimin alqur'ani, ilimin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka samu wannan ilimi, ka samu ilimi mai kyau. Amma idan ka samu ilimi na surkulle da maganganun mutane wanda suke kwakwalwarsu ta cika da majina da tasono, to hakika mutum ya bata. Daga cikin irin wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba su ar-rusukh fil ilm, tabbatu a cikin ilimi, misali daga cikin sama sallam Ibnu Abbas. Ibnu Abbas Allah ya bashi rusukhi a cikin ilimi, tabbatuwa cikin ilimi. Daga ciki akwai hujjoji da malamai suka kawo. Na farko, an sallam ya masa addu'a, an sallam ya masa addu'a kuma Allah ya amsa masa. Sannan abu na biyu, wannan bawan Allah ya kasance bacin an sallam ya baku, sai ya ga wani mutum daga cikin Ansarawa, ya ce zo mu tafi gidajen sahabban nan tun suna nan mu sami ilimi a wajensu. Sai mutum ya ce, a kai kana gani a yanzu mutane za su nemi wani abu daga wajenka ne, bacin ga sahabbai manya-manya irin su kaza da su. Kenan mutumin nan ansari ya tafi sa. Abdullah bin Abbas sai ci gaba da neman ilimi. Ya je gidan babban sabon ma'aikin sallam. Mutumin nan na bacci yana gida bai tashe shi ba. Sai kwanta a ƙofar gidansa har ai guguwa, guguwan ta burbuɗe shi, bai tashi ba. Har sai mutumin nan ya fito ya ce subhanallah, Ibnu ammi rasulillah, dan bafan annabi ne a nan, ai da ka gaya mun da na zo. Ka ji girmamawa. Wato bai kamata kai ka zo ba, ni ya kamata na zo maka. Sai Ibn Abbas ya ce a ni ne waje na zo, saboda ni ne mai nema. Ilimi zuwa ake a neme shi. Duk wanda ka gan shi yana zaune akan kujera ya dora kafa ɗaya kan ɗaya ya neman ilimi, ba ilimi yake nema ba. Ba tadda za a yi kana zaune a gidan ka sami ilimi, in ka same shi ma ba albarka ce. Amma ka yi takanas ta Kano, in ji Bahaushe, ka tafi ka je a mangare ka, ka je a ture ka, sai ka samu. Ka kukutsa, ka kukutsa, ka zauna, ka nace, ka dage, sai ga Allah baka ilimi. Sai na Umar ya kasance yana sanya Ibn Abbas cikin manya-manyan sahabbai wannan suka ji yaƙin Badar. Ai tambaya, sannan Ibn Abbas ya ba da amsa. Allah ba shi irin wannan, ya kasance yana zuwa ya kwakwaso ilimai wajen sauran sahabbai. Har Ibn Mas'ud yake cewa ni'matul jamal alqur'ani Ibn Abbas, ma dalla da mai fassara alqur'ani Ibn Abbas. Ibn Mas'ud yake faɗa. Wannan za mu zo mu ji wane ne Ibn Mas'ud. A wata yake cewa law adraka Ibn Abbas asnanana, da Ibn Abbas ya kai shekarunmu, wato da shi muka taso, ma asharahu minna ahadun, da ba wanda zai zuwa kusa da shi, to da ya fi mu ilimi, to da ya fi mu ilimi. Ga irin wannan malaman da suka tabbatu haka masa suna da mai fassara alqur'ani, haka Allah nake ba da irin wannan ilimi, Allah ka ba mu. Daga cikin masu ilimin tafsiri wanda aka yarda da su a duniyar musulmi, Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, shi ma kasance malam wato hujja ne wajen ilimin tafsiri. Yake cewa ya rantse da wanda ransa ke hannunsa, ya rantse da wanda ba wani Ubangiji sai shi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ba wata sura za ta sauka a Qur'ani face sai na san in ta sauka akan wa ta sauka. Ce ba wata aya za ta sauka a cikin Alqur'ani face sai na san in ta sauka akan mai ta sauka. Yace walau anna ahadan, ya ce walau a'lamu ahadan, da a ce na ji labarin wani a'lamu minni bi kitabillah, ya fi ni sanin littafin Ubangiji Alqur'ani, tablughu al-ibil, wanda raƙuma za su kai shi, za su kai ni wajen na haukar raƙuma na je. Yace la rakibtu ilaihi, da na hau zuwa gare shi. Ba wace aya da bai sani ba, sai dai in ba a tambaye shi ba, kuma rashin tambayar sai jawo wasu abubuwa dama mu sani ba. Saboda su mutanen da suna jin kunya tambaya, abin da ka ba su ɗan kaɗan sai su amfani da shi. Saboda haka mumini idan ya ga irin wannan masail da suke yawo mai shubuha, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, Ya kamata ka yi? Wanda wani sa'in mutum sai su mai da shi ta mola, an san ta mola ai, bal. Bal kenan, wannan ya kwaɗo ta, wannan ya buge ta. Suka ce wai asalin ita bal da babata ta haife ta sai take gaishe ta, babata ta tsine mata. Ta ce haka za ki rayu a duniya, a ta dukanki, a ta kwaɗa ki nan dama da hagu. Shi yasa bal na jin har ƙarshen duniya an dinga dukanta kenan. Amma labari ne ba da gaske ba ne. To, mutum sai a mai da shi bal, a dinga wasa da hankalinsa. Nan zugan malamai su ce haram, nan zugan malamai su ce halal, to kai kana tsakiya, wanne za ka yi? To malamai suka ce idan mutum ya samu kansa a cikin wannan, akwai abun da ake so yi. Idan abu ya tabbata a cikin Alkur'ani, Qur'ani ya zo da shi, sai ka ce amanna bihi kullum min inda rabbina. Kai malam wane ka ce kaza, malam wane ka ce kaza, ku riƙe kayan ku, mun yi imani da shi, a Qur'ani ya zo, al ra'su wal ain, mun ji mun bi, mun imani da shi. Kullum min inda rabbina, daga wajen Allah suke. Allah ne sauko da su, daga wajen Allah suke, ba matsala. Abu na biyu, idan ya kasance abin nan zai iya ka tambayi malamai ka sani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka san mazuwa ilimi in baka sani ba. Kar ka tsaya jahili wasa da hankalinka. Shi jahili ne bai sani ba, aje shi ta wajen malamin da ya sani ka tambaye shi. Sannan mutum ya guji irin wannan matsalolin. A ce maka babu Yajuju da Majuju, a ce maka babu dabba, a ce maka babu dujal, wani ya ce maka babu aljanna babu wuta. Subhanallah. Babu aljanna babu wuta in ji su. Bacin Qur'ani a cikin da bayanin falala aljanna ma, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Ya zai Allah ba ku labarin abin da ba halicce shi ba? Haka wannan akwai zolaya kenan, akwai wasa da hankali. Kan mutum ne malam da azumin nan, abokinka ne, ka gan shi yayi shajaran majaran ya ji jiki. Ka ce wane sannu, yau a gidan ba za a sha ruwa, gidana za ka zo ka sha ruwa. Ka ce ka san me za mu ci? Ka dinga lissafa masa kayan abinci, kaza da kaza da kaza, sai ya zo gidan sai ya ga ba a dafa ba. Ya ce mai kamar da ni ne, na zo ƙarfe 5 ba a dafa abinci ba, ka lissafa mun zan ci kaza, zan ci kaza, amma ba a dafa abincin ba. To Allah baya haka. Wannan yaudara kenan. Duk abin da Allah ya baka labari na aljanna ko na wuta suna nan, Allah ya halicce su. Saboda Allah ya ce annabi Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Annabi Adam ya zo na aljanna. Shi yasa mutane suke cewa ba aljanna sama bace, aljanna duniya ce, wannan shirme suka yi. An sallam yake mana faɗa a cikin hadisi na Aisha, yake cewa idan ra'aita rajula, idan kaga mutum yatba'ul mutashabih, yana bibiyar abin da ke akwai saɓani, akwai saɓanin fahimta a ciki, shi abin da ya kware kenan. Duk abin da yake akwai saɓanin fahimta sai je riƙe, sai me hukuncin kaza, ko me zaka ce wani kaza, ha kawai abin da ya iya kenan, ta da husuma, ta da musu. Sai ce idan kaga irin wannan mutane, wa yatrukul muhkam, ya bar abin, kuma ya bar abin da yake abu mai kyau. Allah ya ce ayi sallah, a ba da zakka, a bauta wa Allah, ba ya kallon wannan. Sai dai hargitsi da rikici. Yace fa ulaika alladhina samma Allah, ya ce su ne wanda Allah ya ambata nan. Sune Allah ya ambata a cikin wannan aya. Fahdharuhum, ku guje musu. Yattabi'una ma tashabaha minhu, suna bibiyar abin da yake akwai saɓani a cikinsa. An sallam ya ga wasu mutane, ya ji su suna magana akan Alqur'ani, suna mudaratinsa. Me kake gani game da kaza? Ai kaza kaza kaza, suna faɗan abin da ba sani ba. An sallam yake cewa hakika mutanen da suka halaka da irin wannan su ne mutanen da darabu kitaballahi ba'dahu bi ba'd. Shine mutanen da su ɗauki ayar Qur'ani su make ta da wannan, su ɗauki ayar Qur'ani su make ta da wannan. Wa innama nazala kitabullah liyusaddiqa ba'dahu ba'dan. Amma Allah saukar da Alqur'ani ne dan shashi ya gaskata shashi. Qur'ani yana gaskata kansa da kansa. Sabanin marubutan yanzu, sai ga mutum ya rubutu ya karyata kansa da kansa bai sani ba. Yace fala tukadhibu ba'dahu bi ba'din, akul ku dan karyata shashin Alqur'ani, ku imani da Alqur'ani. Fama alimtum minhu, duk abin da ku sani a ciki, faquluhu, ku faɗe shi. Wa ma jahiltum minhu, abin da kuka jahilta a ciki, fakiluhu ila alimihi, to ku kai abin zuwa ga malaminsa, zuwa ga masaninsa. Kaga wannan an ba mu hanya fitacciya game da irin wannan matsala. An samu sabanin malamai wajen yin waƙafi wajen karanta wannan aya. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sannan warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih. Akwai sabanin malamai babba guda biyu. Kauli na farko, Shine malamai suka ce mutum zai tsaya daidai ismul jalala, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai ya tsaya. Wannan ra'ayi ne na Ibn Abbas, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa tafsirin Alqur'ani gida huɗu ne. Akwai tafsirin da la yu'dharu ahadun fi fahmi, ba mutumin da za a masa uzuri idan bai fahimce shi ba. Akwai tafsirin da ba wanda ya sani sai Larabawa, duk wanda yake ba Balarabe bai san shi ba, wanda kai ba Balarabe ba ne sai an fassara maka. Akwai tafsirin da ya'lamuhu ar-rasikhuna fil ilm, malamai mazuwa ilimi su kadai suka sani. Akwai ko tafsirin ba wanda ya sani sai Allah. To ga kamar ya fassara wannan aya ne a nan gurin. To a bisa wannan kauli na Aisha ta tafi da Urwa ibn Zubair da Abi Sha'tha da makamantansu daga cikin manyan malamai suka tabbatar da wannan bayani. Kauli na biyu a gurguje, na ga lokaci ya fara tafiya. Akwai wanda ke ganin cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ta ce warasikhuna fil ilmi, wato ba wanda ya san ma'anarsa sai Allah. Warasikhuna, bacin Allah akwai malamai su ma sun sani. Kaga an hada Allah da wa malamai ke wajen sani. To wayannan masu ra'ayin sun tafi a bisa wannan, suna cewa lallai bima la yufhamu ba'id, wato abin da bai kamata a fahimce shi nesa nesa ba. An samu ruwaya daga Mujahid da kuma wata ruwaya ta Ibn Abbas a bisa wannan, wato qala ce anna min ar-rasikhun ko ana min ar-rasikhin alladhina ya'lamuna ta'wilahu, cewa ni daga cikin malaman ilimi ne wanda suka san irin fassara ta Alqur'ani. To amma akwai abin da tabbas ba wanda san irin wannan ma'ana sai Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare wannan aya da faɗin sa wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Malam Ibnu Kathir yake cewa ay innama yafhamu wa yaqilu wa yatadabbaru al-ma'ani ala wajhiha. Kaga wanda zai iya fahimtar Alqur'ani da fahimtar ayoyi, ya hankaltu game da ma'anarta, sannan ya tadabburi, ya tintintini akan ma'ana Alqur'ani ala wajhiha, a bisa haƙiƙanin yadda Allah yake so a fahimta. Yace su ne suwa ulul uqulus salima, masu hankali mai lafiya. Yadda na faɗa da zuwa, akwai wanda hankalinsa bai da lafiya. Wani in kai bayani sai ka maimaita, in ka aike shi sai ka sake binsa da aiken, wani ka gane ko? Sai ya kalle ka, ko ba gane ba, sai ka sake masa bayani. To hankalinsa akwai rashin lafiya a ciki. Akwai wani da gangan yake, da gangan sai yake ganewa, amma ya gane kawai da yin wahalar sai wannan da za mu sai da wani sai a musu bulala goma goma, hankalin sai dawo. Allah kiyaye. Malam ya ce masu fahimta miƙaƙƙiya, fahimtar sa a miƙe. Akwai wanda ina fara fahimta sai bauɗe, ko ya hagu ko ya dama. To wannan fahimtar sa ba mai kyau bace. Ya zo a cikin bayani Abu Darda, Allah ƙara da a gare shi, ya ce an sallam ya faɗa, su'ila an rasikhin fil ilmi, an tambaye shi game da ar-rasikhin fil ilmi, fa qala, ya ce man barrat yaminuhu, mutumin da wanda in yayi rantsuwa sai ya cika rantsuwarsa, ko kuma hannunsa yana cika aikin lada da ake so, harshensa yayi gaskiya, wasu qama qalbu, zuciyarsa ta miƙe ta zama tabbatacciya, ba ta hagu ba ta dama ba, ba ta kauce ba kenan. To ga irin wannan ya shiga cikin abin da ake so. Wa man a'affa batnuhu wa farjahu, mutumin da wato ya iya gyara cikinsa da farjinsa, ya kula da cikinsa da farjinsa, bai ci haram ba, bai zina ba, to wannan shine ar-rasikh fil ilm. To amma duk wanda yake irin wannan, ya ci haram, ya yi zina, ya yi luwaɗi, subhanallah, ko malami? A'a. Duk mutumin da zai ci haram, ya ki halal ya ki haram, ba bincike, ba malami ba ne. Zuciyarsa ta karkace dama ko hagu, kuɗi yake so tara, mulki ya so, jama'a, mabiya, ya kauce. Bakinsa ba abin da baya faɗa, ya yi zagi, ya dunkulo ashar. Aka ce da wani malami a Katsina, malam kayan ashariya. Ya ce ashariya ko? Allah jikan malam. Ya ce za mu faɗe ta, ya ƙundumo ta. Ya ce za mu faɗe ta, mu faɗa gaskiya. Shi inda zai faɗa gaskiya zai ashariya, saboda haka ku bashi kayansa. Sannan ya kasance wato bacin harshensa gaskiya zai faɗa, baya ƙarya, ya zama da cewa maganarsa miƙaƙƙiya ce. To da shine ar-rasikh fil ilm. Wannan za gan shi akwai takawa, akwai tsoron Allah, ba iya murya ba, ba iya sanya kalma inda ta dace ba, ba shine ar-rusukh fil ilm ba. Wato irin wani ilimin Allah nake datar da mutum. Allah ka datar da mu mu gane abin da ke daidai, ka datar da mu mu gane shari'arka, ka ba mu ikon fita daga tarko na shaitan. Hakika Shaidan yana sa tarko. To amma in ganka ka fara zuwa masallaci, in ganka ka fara kula da addini, kana istighfari, kana salatin annabi, ka karatun Qur'ani, sai kallo ka. Sai sa maka target irin fitilan nan. Wannan a kula da shi. Amma ya ga mutum ya shahole yasa shine sama ya faɗo ta abubuwansa, ce wannan mun kama shi. Mun cinye shi da yaƙi. To lallai in ka fara zuwa masallaci, ka fara karatun Alƙur'ani, ka fara sadaka baka sadaka, ka fara qiyamul laili baka yi, ka fara aikin alkhairi, ka fara gaishe da inna da baba da baka yi, to shedan ya sa maka wanzo. Kana buƙatar ka roki Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ya ka ce da mu hanya madaidaiciya. Ya Allah tabbatar da kai akan wannan hanya mai kyau. In baka nan da nan sai mutum ya zame. Wani zamiyar ba a tashi. Allah ya mu da zamiyar da ba a tashi. To haka duk mutumin da yake na Allah ne ya dinga roƙon Allah, ya rayu akan hanya ta Allah, ya mutu akan hanya ta Allah, Allah ta cikin hanya ta Allah. Wannan falala ce babba. Amma in baka sai mutum ya yi abin da ba a so, zallatul lisan. Game da arrasikhuna fil ilm, shawara mutu da ko yayi na magana akan malamai, da ban so ne magana akan ta ba, amma wani ji hankali na cewa ne magana akai. Hakika malamanmu a Najeriya ko malamai dunan musulunci kala kala ne. Ba za ka iya mutum hukunci da cewa na salihin mutum ba ne ko wani akwai tsoron Allah, sai dai ka masa ka ce insha Allah. Mutum ya mutu a hanyar neman ilimi ko a hanyar da'awa ko an kashe shi, ka ce masa shahidi, a ka ce shahidun insha Allah. To duk malaman muna musu kyakkyawan zato. To amma wani sa'in ɗaliban ilimi su suke sa malami yake bata, mabiya su suke sa malami yake jin kansa. Duk Kano ba wanda fi mu, mu muke ba da fatawa, mu muke wa'azi, muna social media, muna radio, muna TV, ina ne ba a jin maganar mu? In ga likes miliyan kaza, miliyan, ya ce ka Allahu akbar, ka Allah ba mu ilimi. Ba wanda ke ba da fatawa a Kano sai wani. To kaga an kumbar kan malam, malam kansa ya girma kai, ko abin da ba a so kenan. To lallai mabiya sai hankali, kada a dinga burinkinta malami a kai shi a sama a zami a bashi. Saboda mutane yan yayi ne, in ka gama yayin ka sai su baka. Kuma ba dole ba ne malami ya mutu sai ɗansa ya gada. Allah nake ba tawfiki ne yadda makaranta, Allah nake datawa. Akwai wanda za ga ya tafi ya bar ba kowa, to sai ga yanzu an kinkibo wani sai an tura shi kai sama dole. Allah nake bayarwa. Mutum ba mai da kansa malami ƙarfi daji, ƙarfi daji, ni malami ne ku bi ni. A'a, Allah ne zai baka. Kamar da mai kuɗi ba cewa ni mai kuɗi ne, alama ake gani, yana canja riguna, yana hawa motoci, yana gina gidaje, kaga ba ka ce ƙarya yake ba da kuɗinsa. To shi ma ilimin ne ke bayyana kansa. To lallai ina ba da shawara ga mazuwa ilimi, ɗaliban ilimi, mu ji tsoron Allah wajen ba da ilimi, mu haɗa kanmu akan abin da ke gaskiya. Kada mu sa malami ya ɓata, kada mu sa malami ya so kansa, ya ji girman kai, ya halaka. Yana ba da ilimi amfani, amma ya kasance duk ba dan Allah yake ba. Sai ga wani sun sa malaman sunna su ne kaza, shauran ku ba malaman sunna ba ne. Wa ga muku sunna malaman sunna? Ai aka ce malaman sunna insha Allah, wanda ba san zuciya wani ba, san zuciya wani ba. Wani malamin zai zo ba da ilimin sa duk dan a aibe shi, dan ya jama'a, dan ya taro manya manyan masu kuɗi. Akwai wani malami aka ce zo ka sallah a wannan masallacin ka ba da karatu, masallacin babu manyan 'yan kasuwa, sai ya jira zuwa masallacin 'yan kasuwa. Haka me yake nufi? Tunda wannan ya fi manyan mutane shi ake yi. Haka irin wannan abubuwa babu daɗi, babu daɗi. To Allah mana maganin irin harkar shaɗan, ya mana maganin waswasiyar shaɗan, ya mana maganin riya. Mutum ya dan mutane, Allah ya cire mai sum'a, mai sum'a, jiji da kai da fariya. Akwai bawan Allah Suleiman Manu wanda gyara wannan masallaci, mai magana shi jiya, za a masa addu'a ta musamman. Wato bara a yanzu ana gyara wannan masallaci, kusan shekara ɗaya kenan da aka fara wannan masallaci aka gyara shi. Alhamdulillah, ga fankoki an sa, ga fenti, ga fitilu, ga AC, ga carpet, ga mimbari, masha Allah, irin na Makka. Allah mun gode maka. Allah ya saka masa da alkhairi, ya sa albarka a cikin dukiyarsa. Mahaifinsa kuma shekara 2 kenan da rasuwa, mun san mahaifinsa. Wato gyaran wannan masallacin sanadiyya bacin Allah mahaifinsa. Mahaifinsa a nan ya zauna kusa da mu, kusa da masallaci, kusan shine makwabcin masallaci na biyu ko na uku. To sai ya kasance mafi wani ya ce da ni, ah, Allahu Akbar, ya ce shi bai san manu ba. Na ce kana boss kwata ko akwai boss kwata a can? Ya ce shi ya fi ka jin kiran sallah. Na ce duk wanda suke zuwa masallacin da a wannan shi ne kada yake jin kiran sallah sosai. Sauran sun zauna a da'awa, sun ɗauki karatu sun tafi, amma ba wanda sake waiwaiwa ce da gyara masallacin da'awa sai manu. Allah sakanta masa da alkhairi.
Wannan ba na faɗa ba idan ka je ka ce na faɗa. Na faɗa dan Allah ne. Saboda gaskiya ce. Wannan alheri a faɗa. Idan yayi mara kyau kuma a toshe. Wannan shine musulunci. Saboda ka Allah ya yawata mana irin su. Abin da muke so ka ce na faɗa, kai ma Allah baka dukiya kai. Ya Allah, ina roƙonka, kai ne wanda za mu roƙa, ba wanda ya sai mu roƙa in ba kai ba. Kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa. Ya Allah, ka bawa ƴan uwanmu daraja, ka ba su ɗaukaka, ka ba su arzikin da su gina addininka. Wanda yake buƙatar arziki, ka ba shi arzikin da zai kai shi aljanna. Wanda ke buƙatar wadata da ƙana'a, Allah ka ba shi dan ya samu shiga aljanna. Wanda ke son ilimi, Allah ka ba shi ilimin da zai kai shi aljanna. Kar ka ba shi ilimin girman kai na iblis. Ya Allah, ka ba mu takawa, ka ba mu najati. Wanda ke so taimakawa addinin Allah, Allah ka bashi. Ya Allah, ibadan da muke, kar ka sanya mu yi wahala, ga kishirwa, ga yunwa, ga ruwa mai daɗi baka sha ba, ga ruwa mai sanyi baka sha ba, ga abinci mai daɗi baka sha ba, sannan kai wahala kawai. Ka zo ranar gobe kiyama babu azumin, ba ladan azumin. Allah, kar ka sa mu nadama, kar ka sa mu hasara. Ya Allah, ka cikan iyayenmu da suka riga mu zuwa wajen ka. Ya Allah, ka kyautata namu, ka yalwata kabarin su, ka sa kabarin su zama rauda ta aljanna. Ka musu afuwa, ka musu afuwa, kuma ka mana afuwa, ka ba mutuwa mai sauƙi, ka sa mutu da kalmar shahada. Ana faɗa mana muna faɗa, ko muna faɗa mu kadai, ka sa kan mutu mu ga ko mu ta aljanna. Ya Allah, ya Allah, kai mana afuwa, kai mana siradi wacce take zuwa gare ka. Ya Allah, ka zama shiriya gare mu, ka zama haske gare mu. Aqulu qawli hadha walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu.